Me yake faruwa ne? Na ga tun da kika fito kika ga Dr. Kamis akan dining table ɗin nan. Kika fita daga hayyacinki. Me ya tsakaninki da shi?
A'a. Ba komai.
A iya sani na, ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya, ba ki taɓa min ƙarya ba. Da haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis?
Dan Allah dan Annabi. Dan girman Kur'ani ka yi haƙuri ka yafe min, na haɗa ka da Allah da Annabi.
Amira, tun da na aure ki, ba ki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah ki faɗa min.
Afuwarka nake nema, mijina. Idan ka bar ni haka, wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raɓa gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiyarka kawai nake nema.
Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiya abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira?
Ana na shiga.
Oh my God. Sadiq.
Kai da matata kun bar ni a cikin duhu. Na tabbata akwai wani ɓoyen al'amari da kuke ɓoye min. Ina so in sani, shin kun taɓa yin soyayya da ita ne kafin aure ta?
Sadiq, ko ɗaya ba mu taɓa yin soyayya da matarka Amira ba.
To idan ba ku taɓa soyayya da matata Amira ba, yaya aka yi da kuka haɗu da junan ku kuka samu nutsuwa? Ita tana can tana kuka, tana roƙon gafara ta. Kai kuma ga kanan a nan ko ido baka so ka haɗa da ni. Wanda yake faruwa ne? Me kuka aikata? Me kuke ɓoye mu?
Sadiq, abubuwan da muka aikata ni da kai a baya ba za su bar mu mu samu nasara a cikin rayuwarmu ba. Amira da kake tunanin ka aura ba irin matar da kake tunanin kake so ka aura ba ne.
A'a Kamis, baka san matata Amira ba. Wata can ka sani wadda take kama da ita. Amma ni ban taɓa ganin mace mai kirki da ladabi kamar Amira matata ba.
Sadiq, baka fahimce ta ba ne. Amira ba ta cikin tsarin mata masu irin wannan halayen da ka zayyano. Amira mata ce da duk wani namiji zai nemi tsari da ita. Sadiq, ni na san ko ita wace ce.
Baka san Amira ba. A iya saninta da na yi, An tabbatar min da cewa duk faɗin unguwarsu da ita ake kwatance wajen ladabi da addini da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sadiq, hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Sadiq, matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Sadiq, ko ɗaya ba ƙazafi ne mata ba. Kai baka san siffofinta ba ne, amma ni na sani. Idan za ka bani dama, yanzu zan zayyano maka su. Kai ka san matarka da suna Amira, amma a gurin 'yan duniya sunanta Amira Badda Kama.
Kaga yarinyar nan mai hankalin nan.
Daga jiya hazan da aka yi ba.
Yanayin ya canza.
Ba wata rana.
Yanayin ya canza.
Gaskiya daga dukkan alamu garin nan wani wurin.
Ina wunin ku?
A ina yini?
Na gaji.
Ina gajiya. A dawo lafiya.
Gaskiya Malam Musa. Da za a ce duk 'yan matan da suke layin nan su yi koyi da yadda yarinyar nan take, da an ji daɗi. Zai wahala ta zo wucewa ta ga mutane ba ta gaida su.
Ai shi yasa duk sanda na ga babanta sai na masa magana yarinyar nan. Sai ce dai a gida ma haka take. Wallahi Allah. Tana da hankali yarinya. Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Allah ya ƙara mana lafiya. Amin.
Assalamu alaikum bar Allah.
Amma alaikum assalam.
Allah ba za ki ran ban na dan so magana da ke. Kai ka ji matsalan ku masu jarin ne.
Amira, kin ga hutun da na ɗauka ya ƙare. Ya kamata kin ga yanzu na koma kudu. Amma ya kamata ki bi ni mu tafi tare.
Na ƙi, ba zan bi ka ba.
Saboda me? Kar da ki ce mini dama harkar kwalta kawai kika iya. Ba ki da 'yancin kanki da zaki babbar harka?
Zan yi rayuwa a duk inda nake son na yi ta, amma wannan fuskar tawa ba na son ne nesa da gida ta yadda za su gano cewa ni mutumiyar banza ce da 'yan gidanmu sannan kuma da 'yan unguwarmu.
Takun nan naki na burge ni, Amira. Wato har kina da wata fuska ma bayan wannan kenan.
Ni kaina takuna na burge ni, saboda a wani wajen wallahi tallahi baka isa kan magana ba, in ma kan magana sai na ci mutuncinka. A wani wajen kuma kai kanka sai ka ji tsoron ma matsowa kusa da ni. A ba ai fita goma fuska goma.
Nice baby, wannan takun naki fa me yi ne fa? Ki ce ɓadda kama kawai.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni mama.
Lafiya? Ba gajiya. Lafiya kalau. Yawwa sannu.
Amira tana ciki kuwa?
Amira ta tafi makarantar Islamiyya. Ke baki je makarantar ba ne?
Ai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
An muku hutu? Makarantar Islamiyyan da kuke zuwa fa ke da Amira. Yanzu fa ta ɗau jakarta fa ta fita ce min ta tafi Islamiyya. Ni ban san an muku hutu ba, yanzu nan ta fita daga cikin gidan nan.
Ai kam dai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya kawo ta, zan ji dalilin da yasa aka mata hutu, ni ban sani ba, ta min ƙarya.
In ta zo a gaya mata na.
To za ta ji da kyau. Ki gaida gida.
Ni ba ka san abin da ke haɗa ni da kai? Shi yasa wani lokaci wallahi in ka kira ni ma ban san zuwa, saboda kana da son kanka da yawa.
Ba haka ba ne, yau babu wani abu ne wallahi. Amma kuma duk ba maganin san kai ba ne. Kin san me ke faruwa? Wani kuɗi ne za a sako min su yau. To tun ɗazu nake jira kuma kuɗin ba su shigo ba. Amma in Allah ya da next time baby zan miki girma, zan miki kyauta ta girma, zan baki abu mai kauri a hannunki.
Na ji, dama na san haka za ka ce.
A haba baby, kar ki faɗa man, ni da ke fa din normal ne fa. Ba wani abu, ni da ke du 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 jamewa ne, ba wani ya ne. Kar ki damu, kan wani ranki ya ɓaci haka. Next time Allah da ba wani problem ko?
Malama Amira.
Na ina gajiya.
Lafiya.
Ya gida, lafiya lau. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Kin dawo?
Wallahi kuwa na dawo. Yawa.
Amira, daga ina kike?
Daga makaranta.
Makaranta kuma? Ɗazun nan Haula ta zo ta neman ki, ta ce min ba kin tafi makaranta. Na ce mata kin tafi makaranta. An muku hutu, ta kuma ta ce min an muku hutu kwana 3 da suka wuce.
Hutu kuma?
Kwarai da gaske.
Taɓija. To wallahi Haula ƙarya take miki. Umma, Haulan da ta daɗe ba ta zuwa makaranta? Koyan da fa aka yi a makarantar fa shi isa na daina mu'amala da ita saboda ba ta zuwa makaranta. Ai tuntuni muka daina ƙawance da ita, duk abin da ta ƙara zuwa ta gaya miki wallahi ƙarya take, ba ta makaranta, an daɗe da korarta Umma.
Kwarai to, ni dai abin ya bani mamaki dan ni na san da an muku hutun nan da kin daɗe da gaya min, dan da ta gaya min har zuciyata ta buga. Ni na san ba kya min ƙarya.
Kuma kin san ba ne miki ƙarya, me yasa zan miki ƙarya? Kin ga ki daina ɗaukan maganan Haula, ni fara da ifar daina ƙawance da ita, ko zuwa gidan nan ta ce ina ina, ki ce ke ma baki san inda nake ba. Ta daina zuwa inda nake saboda ita ba ta zuwa makaranta gaskiya.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Ya Allah. Haba, wai me yasa ka bar ni akan titi na zauna ina ta faman jiran ka ne?
Ki haƙuri, na ɗan tsayawa wani abu ne shine ya ɓata min lokaci, ban samu dama na fito da wuri ba.
Amma dai Allah da Annabi kai sauri, ka san awa 2 tak muke da shi kafin a taso daga makaranta ko?
Wai da Allah in tambaye ki mana Amira. Wai me yasa kike tunanin cewar duk harkar nan da kike bugawa wai babu wanda ya san halin da kike ciki ne?
Ba za ka gane ba.
Kamar yawa zan gane?
Ai ni idan na fito daga gida cewa nake makaranta zan tafi. Ka gane? Duk wannan iskancin da nake yi ba wanda ya isa ya gane domin na ƙwarance wajen ɓadda kama.
Amira. To in gaya miki wani abu, idan za ki saki jiki ki saki jiki ki tsula tsiyarki yadda kike so, ba wanda bai san halin da kike ciki ba, kawai dai suna ɗaga miki kafa ne saboda mutanen gida.
Kaga Gali, dan Allah dan Annabi kai sauri mu tafi, ka kan lokacin makaranta ya zo kuma a tashi ba a gana dawo gida.
Ba matsala, karki damu, yanzu za mu wuce ko ina sigarar nan ne? Ko mun baro ta a mota. To amma fa gaskiya kin san kina ganganci ko?
Gangancin me nake yi?
To wai yanzu idan ƙawayenki suka ga kullum da safe kina shiga cikin kina shiga mai kyau ta kayan makaranta, kin fita makaranta amma kuma ba kiya zuwa makaranta, ya kike karewa?
Kai, ni fa na tashi zan shiga makaranta sai da na zagaye makarantar nan kaf na san cewa ba ni da ƙawa a ciki kuma ba wanda na sani, sannan na shige ta. Don haka ba wanda ya sanna a makaranta.
To amma ya kike da malamai gurin tuhumar makaranta an san ba kiya zuwa?
Ina fada saurayi a cikin malaman makarantar nan, duk abin da ka sani in shekara zan yi ban zo makaranta ba, ba wanda ya isa ya tare ni tuntuɓe ni me yasa, komai yana yi min.
To amma idan kika koma gida karatun da na san kina ɗan yi, to waye koya miki karatu ke da na san kullum muna kwalta?
Kaga, ni fa da safi da rana a gidanmu ni malama ce, amma daga yamma ta yi malanta ya ƙare.
Wato sai a ɓadda kama a bi ayarin shaiɗan.
To ai dole sai da ɓadda kama, tashi mu tafi.
Ɓadda kama,
ɓadda kama ba. Dole ai.
Kin san sai ana ɗan duba a ga me aka manta.
Jakarki ma?
Tana mota.
Ok, je zuwa. Ba zama. To ya goban?
Ba matsala goben.
Ok, zan kira ki a waya, insha Allah.
Wa, ni? Ai daina riƙe waya ne kwata-kwata.
Kin daina riƙe waya saboda me?
Kawai saboda waya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata yara, ya lalata musu rayuwarsu. Ya hana su karatu, ya gurɓatantar da su, shi isa ni kuma na ba mahaifiyata wayata ne.
Don Allah fa.
Wallahi fa.
Gaskiya yarinyar nan mago kin gama rena mana hankali wallahi tallahi. Wanda ke kina rena mutanen da suke iya ku hankali, amma ni ba abin da ya shafe na.
Yanzu dai kawai ka san me zai faru? Ma haɗu da kai a daidai nan wajen around 4.
4 o'clock?
Yeah.
Ok, to baki da matsala. Sauran sigaran fa.
Wai, da sha'ani.
In ba tsaro mutum ya shigar da ita gida mana. Kina musu mage da wuri.
Barka, ina gajiya? Lafiya kalau, lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Lafiya dai?
Lafiya kalau. Wajen Amira na zo.
To, wajen Amira?
Na'am.
A to ba damuwa, ba damuwa. Bari ai maka magana.
Alhamdulillah.
Yau.
Masha Allah.
Yau. To, na yi manta. Kina ina?
Ga ni nan.
Na sha'afa, akwai yaro da Allah da yake son ganin Amira a waje, na bar shi a waje, saboda haka ki tura ta don Allah.
To shi kenan, Allah da zan tura ta in ta zo ta.
Allah ki sauri.
To shi kenan.
Yawa zan ɗan yi.
Fadda kama, ai dama na san kai ne.
Yau fa akwai casu.
Don Allah.
Misalin ƙarfe 4 na yamma.
A ina?
A gidan baban Gwari.
Kai, gaskiya kamata ya ce mun halitta wajen nan. To kuma yau gashi ba makaranta balantana in kife su mu tafi.
Yanzu kina nufin ki ce yau ba za ki samu damar zuwa ba kenan?
Haba, in dai da alƙawari ai bai kamata in ba su kunya ba. Amma kuma kamata ya a ce a yau ƙawata ta yi rashin lafiya. Bari in duba an gani. Wace ce, wace ce, wace ce ba a kwantar a asibiti ba? Kai, kamata ya a ce yau Hauwa ta kwanta a asibiti.
Gaskiya dai.
Kuma na je gaishe ta a yau saboda a fan shekara ta kwanta.
Saboda halin 'yan sa ido ba?
Wallahi kuwa. Yanzu dai kawai ka ɓadda kama saboda 'yan sa ido, mu haɗu kawai a can.
Ai sa ido ba abin yi ba ne.
Sai kin yi sauri fa. Saboda kin san ba daɗewa za mu yi ba, kada lokaci ya ƙure mana ko?
Yau ai ba abin da za mu yi gaskiya.
Kamar ya ba abin da za mu yi?
Saboda ba ni da lafiya.
To amma kin san ba ki da lafiya za ki sa in je in karɓi ɗaki?
To ai ina son magana da kai ne. Shi isa na ce ka kama ɗaki.
Yanzu magana da za mu yi dan Allah sai kin sa ni asara?
Mu shiga ɗaki in faɗa maka ita. Mu je.
Ina jinki.
Na je asibiti. An gwada ni an shaida mana cewa ina da ciki.
To ke yanzu akan ciki shine zaki ga wannan magana, to me da kin ciki ko yau kanki fara ko yau kika fara zubar da ciki ne?
Gani ni ba wannan ya dame ni ba. Kawai na gaji da zubar da ciki ne. Kada nan gaba ya zo ya bani problem.
To ai da zai baki matsala da tun kika ga kin samu matsala. Ba wani matsala da zai baki, kawai ki je ki tambaye su ki je da aka saba cire miki cikin asibitin. Ki tambaya ki ji nawa ne kuɗin. Ko kin tambaya?
50,000.
Eh?
50,000 har da magunguna.
50,000? Gashi nan 55,000. Biyar ɗin kuɗin mashin. Ko in ce kuɗin adaidaita sahu. Ki je Idan an cire miki bayan kwana 2 kin ji sauƙi, za ki iya dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko?
Ya kike jin cikin yanzu?
Da sauƙi, doctor, amma dai kawai ina ɗan ji kamar zan yi amai, yana ɗan taso ma.
Kwantar da hankalinki, aman ma in Allah ya yarda zuwa anjima zai tsaya ko? Yawwa, sannan idan kika ɗan kwanta kika huta kamar awa 2, ki same ni a ofis, akwai magana da nake so in gaya miki. Ko? Sannu. Amira, akwai gagaruwar matsala fa.
Wannan wace irin matsala ce kwa, doctor?
Kamar yadda na gaya miki a baya lokacin da na miki abortion na biyar, na ce kar ki kuskura ki sake a sake miki abortion. Amma baki ji magana ta ba, sai gashi kin sake yi an miki wani abortion ɗin. Gaskiya akwai matsala.
Dakta, me kake shirin faɗa min? Me ya faru?
Amira, abin da nake so in gaya miki shine mahaifarki ta samu matsala. Ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Sai da na gaya miki tun a baya cewa kar ki sake yin ciki in har ba buƙatar cikin nan kike. Da haka sai ki ɗau dangana ki haƙuri.